Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani ɗan takaitaccen bidiyo wanda kuma sharhi ne dangane da wato abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya, musamman ma yadda yanzu haka za a iya cewa matsalar tsaro ke ci gaba da ta'azzara, kuma za a iya cewa dai karon farko gwamnonin kuma su ma suna miƙewa tsaye domin kawo ƙarshen wannan al'amari, musamman ma sababbin gwamnoni da aka zaɓa a wannan shekara ta 2023 zuwa 2024 da muke ciki yanzu. Waɗannan dai za a iya cewa wato gwamnoni ne wanda ƙwarai da gaske sun fara ba da himma a kan abubuwan da wato suke wato ganin cewa idan suka bi waɗannan hanyoyi, wato ana iya samun wato ma'ana sauƙi ko kuma kawo ƙarshen ma al'amarin baki ɗaya. To a wannan lokaci za a iya cewa kamar yadda kuke gani, gwamnatin jihar Sokoto ta yi wani namijin ƙoƙari wanda za a iya cewa shi wannan ƙoƙari shine na wato horas da wasu matasa, inda za a iya cewa kusan 'yan sa kai ne dai, jami'ai ne na gwamnatin wato jihar ta ƙirƙira domin kawo wato ƙarshen irin wannan matsaloli da ake fuskanta. To yanzu haka za a iya cewa kuma a yau aka yi bikin ƙaddamar da su waɗannan jami'ai, wanda kuma yanzu cikin ikon Allah gwamnoni a Kano, Katsina, Kaduna suka halarci wannan gangami na ƙaddamar da wannan runduna. To ita dai wannan runduna wato ana sa ran za ta fara wato aikinta ne na sa kai domin kariya ga garuruwa da kuma ba da wato agajin gaggawa. Gwamna Abba Kabiru Yusuf na ɗaya daga cikin gwamnonin da suka halarci wannan taro wato na ƙaddamar da ita wannan runduna a Sokoto.